Me ke janyo mutuwar auren Hausawa?
Ƙarin auren Hausawa. Me ke janyo mutuwar auren Hausawa?
Ƙarin auren Hausawa.
Assalamu alaikum a Malam Musa, barkanmu, barka da shigowa cikin wannan shiri na kyautata zamantakewa cikin iyali, wanda a ciki mukan yi dubi akan matsaloli da dama da suka shafi zamantakewa aure, musamman auren Hausawa, da abin da yake janyo da na sani a aure da makamantansu. To yanzu topic ɗin da yake gabanmu shine ana yawan sukan Hausawa da yawan matsala ta mace-macen aure da kuma yawan ƙare-ƙaren aure, ma'ana mazan Hausa suna yawan ƙara aure. A matsayinka na Bahaushe magidanci kuma namiji, an ce mai ɗaki shi ya san inda ɗakinsa yake zuba. A ganinka, wataƙila ko ban sani ba, za ka fara mana da me ke kawo yawan mace-macen aure a cikin Hausawa a ganinka?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko zan fara da magana aure. Aure shi kansa auren ma wani abu ne wanda ake cewa aure wani abu ne wanda yake sunna shi ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na farko kenan. Abu na biyu, ko al'adar Bahaushe aka ce aure ana nufin za ka misali a kamar mangoro da ana aure tsakanin mangoro, tantabara da tantabara na ma aure ne. So mu a gurin Bahaushe ya sunna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi aure. So haka aure yana da yawa a cikin al'ummar Bahaushe. Sannan magana da ke faɗa kan magana ƙare-ƙare aure ko mutuwa aure abu ne wanda ya zo kamar a rayuwar Bahaushe. Dalili saboda za ga cewa a wannan lokacin da muke ciki a yanzu rayuwar ta gurɓace, abubuwa sun caccanza ba saɓanin da iyaye da kakanni wanda aka iya ganin mutum ya ɗauri mata tun ta lalle. Wani ma wani garin za a kira shi a ce amma aure, amma ba an baka mata kuma ka zama da matar har mutuwa. Saɓanin lokacin ƙare-ƙaren aure da mutuwa aure ba su yawa ba, amma a yanzu in kalla abin za a ga ya zama kamar wutar daji, abin haɓaka yake, mutuwa aure ƙaruwa take, ƙare-ƙaren aure ƙaruwa yake, abin babu daɗin ji. Abin da kuke jin wannan shine mafi akasari laifi ne guda biyu: akwai laifin maza, akwai laifin mata. Laifin mata shine rashin godiya Allah na farko kenan. Za ga namiji ya je ya sha wahala, ya fita, ya yi gumi, ya nemo abin da a ci a gida ya kawo, amma ne ko a gode mai sai ka ji maganganu marasa daɗi sun shigo, ko ba za a gode mai ba, ko kuma abubuwa marasa daɗi, ko kuma a raina abin da ya kawo ɗin. Shi kuma a wani lokacin zai iya fusata. Idan ya fusata zai zuciyarsa ta gaya mai cewa to wannan mafita kawai shine ka je ka ƙaro aure, ko kuma a'a raina ya ɓaci wallahi bari in ɗauki mataki kai me matakin ƙara aure. Dole za a samu ƙara auren aure. Idan kuma ba kai zuciya nesa ba sai ka ga ana kai buge-buge ko zagi ko nuni ɗan yatsa, ƙarshe kai duka, daga duka su me sai mutuwa aure. Ba al'adar Bahaushe ba duka, ba zagi, ba cin mutunci. Amma idan ka zo ka ɗauki misali ka ce za ka yi mace a wani lokacin, musamman yadda yaran da suke 'ya'yan zamani kamar mu, za ta fice ta rama. In mace ta kai ma duka, in ka rama kaga ai abin ba zai daɗi ba kenan. Sai me aka ɗauka? Sai mata sai saki. Daga nan daga saki sai me? Sai a zo a yi sulhu, a ce a ƙara kuma saki ɗaya ne. Daga nan ne misalin dai bai canza ba, ana nan dai kan wannan gabar da ake kai a yanzu a nan. In dai za a ci gaba da wannan to gaskiya za a samu mace-macen aure da yawa. Sannan abu na biyu kuma abin da ya kawo a wannan akwai dogon buri again, akwai dogon buri. Me dogon burin nan? Za ga mu yanzu a matsayin mu na Hausawa, yaran mu 'yan mata wanda su gaba daga makarantar gaba sakandare, za ga cewa babban abin da ke damun su dogon buri. Me dogon buri? Za ga cewa yaran nan suna kallon su kafafen sada zumunta wanda suke kallon wasu manyan mata na arewacin Najeriya wanda suke dole su irin wannan rayuwar, kuma sai sun samu wayannan mazan da za su iya ɗaukar nauyin su, wanda za su siya musu kayan ƙawa, wanda za su siya manyan wayoyi, sutura mai kyau, takalmi, abubuwa daban-daban wanda ga cewa sai an ce ita ma irin wanda take da waccan. Misali in kallon mu arewacin Najeriya, su sannan matan da za ga ana magana akan su irin su Laila Ali Usman, irin su Maryam Shetty, Hadiza Gabon, Nafisa Abdullahi, ga san jiya su ne wanda za ga 'yan matanmu na yanzu sukan yi dole sai sun je inda wannan mutanen suka je. Ke ko kiyanan gida baki san wannan wace wani mataki ta bi ta je nan gurin ba. Za ga cewa misali akwai yaran da ni na san su. A mutane da yawa sun ce sasan za su aure su, amma wallahi a maganar da nake gaya ma a yanzu shine sun keke sai ƙasa, sun shafa idon su kwalli, su ba za su auri wa'annan mazan ba saboda suna ganin ba ajin su ba ne, sai sun samo dire su masu manyan motoci, masu shadda gezna ko ganila, masu waya iPhone 14 ta zamani. So haka kaga kenan idan aka ce aka to ƴan matan mu gaskiya za su daɗe a ƙasa, saboda wannan wanda ke tunanin shi bai san wani tudu wani gangare bai samu kuɗin sa ba, na farko kenan. Na biyu ko inda ke tunanin zaki je din shi fa kafin ya sai da sha wahala.
Kuma in ya je nan ɗin ma ke ba ke bace daidai, shi ma can ɗin yake so ya shiga wancan ajin na wayannan mutanen. So haka to a nan dole a samu gaskiya matsala. So za ka kalli cewa misali ko unguwanninmu za ga yara ga su nan sun daɗe a ƙasa. Yarinya daga tun tana secondary school, tana gama makaranta, a lokacin ka ta yi aure, ko da ma a ta kaza ta shiga jami'a, tunda komai kaddari ne, ta shiga jami'a ta gama, ko ta shiga jami'a mata aure, sai ta yi jami'a ta gama, ta yi digirin ta gama, ta yi masters ta gama, tana gaban iyayenta, wai tunanin to dole sai wani dan wancan ajin wanda ya gani dan ba wanda ba daidai ba, ba ajin ta ba ne ba, sai ya zo ya aure ta. Wanda su kuma wannan rayuwar da ake ciki a yanzu, a rayuwar Bahaushe, ko rayuwar da ake ciki a yanzu, ƙwarya ta bi ƙwarya ake yi. Dan gidan mai kuɗi mai kuɗi, dan talaka talaka. Abin da rayuwa take nunawa kenan. Kowace rayuwa, kowane mutum da ajinsa a rayuwa. To mu ko ƴan matan mu sun kasa gane wannan tunanin. Ni ɗin nan na kike gani na sha gaya wa ƴan mata ga daga an gaya musu cewa ku je ku nemi daidai da ku. Saboda rayuwar nan kowace rayuwa ƙwarya ta ƙwarya ake yi. Kowa ya san wannan. Har suka su yaran ma suna jin haushi na. A misalin da zan ba da shi ne, akwai yare da na ganta, na santa, wadda take tana akwai wani mai dan matashin mai kuɗi wanda take ta rigima akan har sai ya aure ta, wanda akan wannan rigimar har gidansa ya ƙofa gidansa ta je gurin malami ne ko me take dai ta ƙofa gidansa ta barbaɗa rubuce rubucenta, har ma take kama ta gidan ta ganta. Da ƙarshe ma ta gidan ta ce idan ta zo a riƙe ta mata duka, aka zo aka yi rigima, aka zo gidan iyayen aka kawo ƙara, da ƙara daga aka tafi da aka tafi har wannan har police station aka je aka yi case, aka yi rubuce rubuce, ƙarshe aka tafi sai aka kusa shari'a, sai da manya su shiga tsakani. To tana ganin wancan matashin mai kuɗin burin ta dole sai ta aure shi. To tana ganin cewa yaro ne matashi kuma yana da kuɗi, kuma ita ba ta aure talaka ba. Yanzu tun tana gida, tun tana kyau ta tsufa a cikin gidansu, ba ta auren ba, wancan ɗin bai zo ba kuma wannan bai zo ba. So aka ga biyu babu kenan. So aka wannan shine abin da ke faruwa. Akwai yaran da idan zan buga misalai sama da guda 10. Akwai yarinyar da na ganta, yarinya ce mai kyau, fara mai kyau, wadda ganin son ko in wanda ya rasa. Amma da aka zo ana magana ana neman aurenta, ita a duk wanda suka neman aurenta ba su mata ba, sai ta sami mai kuɗi, mai mota, matashi, dan wata kasuwa nan kusa da mu, shi zai aure ta. Sai kasance mai ita kamar TV game ma, idan ta zo sai wannan ya tafi, in ya gama sai ya turo wannan, in ya gama sai ya turo wannan. Sai ta kasance dukkan abokai sai ta sama da kusan guda 10 da aka binciken da aka yi, aka duk ita ɗaya samarin sama da 10, ko da abokai ne sun mai ita kamar wata game haka. So kaga wannan dogon buri ne. Sannan akwai yarinyar da ni ma na santa a gani, ni ba gaya mu akai ba, da ido na gani. Wannan yarinyar yarinya ce mai kyau, ita ma ta gama makaranta a lokacin nan, mutane suka fito suna son ta, har da ni ɗin ma da nake magana. Amma daga ƙarshe ta gaya min ga daga a'a ni fa irin ajin ta ba ne, ga irin wanda take so. Shi kuma wanda take so din sama da shekara 7 har yanzu ƙawayen sun yi aure, har ta dawo ma ta zama ƙawar ƙannanta, yanzu ƙawayenta suke yawo. To kaga nan in dai ba za a kai zuciya nesa ba, dole a samu taɓarɓarewar zamantakewar aure. To ko ƙaddara ma ta yi auren, ta kuma ta sa aure wanda take yake sa ko da ƙarya ya mata, to mafi akasari samari suna irin wannan abu. Za ka ga a waje komai normal, komai daidai, amma da an shiga sai rayuwa ta canza, sai rayuwa ta canza, sai me, sai rigima, bayan rigima sai me, sai saki, bayan saki sai me, a gida kuma. Saboda a rayuwar da aka yi gida ita ce a waje ba. Don ana kukewa a je a siyo abu mai kyau, a siyo mai kema a sa domin a ce ni din ni ne. Amma ana shiga in ana shiga kin zama nama, shi sai abin da aka yi da ke. Daga nan sai mai, sai fushi, sai faɗan maganganu marasa daɗi, sai nukufarci, sai daga nan sai rabo aure. Tun ana sulhu sulhu ma kiyo, Allah ya kiyaye. So wannan yana cikin irin matsaloli na mutuwar aure a rayuwar da muke ciki a yanzu a wannan gabar. So da dole iyaye sun tashi sun lura su waye suke zuwa gurin 'ya'yansu, kuma ya mu'amala 'ya'yansu suke da sauran mutane, kuma 'ya'yansu suke rayuwa. Ya magana wannan a ce wai ke wace ce, ke wata ajebota ce, ke wata wace, duk sai an cire shi a zuciya, a yi rayuwa fi sabilillahi. Ina ganin shine zai sa a hau tudun mun tsira. Amma in har aka ci za a yi wannan rayuwar ta ƙarya da ƙarya, sai kin kalli wannan kafar yayin sada zumunta, kin kalli wacce, kin kalli wacce, ta je Ingila, ta je ina, ta wasan Hausa ce ko yar wace ce, yar gidan waye, duk wallahi ba zai kai mu gaci ba. Sai kin kitson wance, kaga abin akwai damuwa. Saboda haka irin wannan abubuwan gaskiya suna daga cikin abin da yake taɓarɓarewa da kawo mutuwar aure a wannan lokacin. Abu na gaba ko shi kamar da ake tambaye ni, ni na ga mutumin da yake shi ya da mata guda huɗu. Banza kai ma ƙarya zan ce shi kansa bai san adadin 'ya'yansa ba, kuma yana da bazawara. Kaga mata huɗu plus an haɗa da bazawara, kaga kenan an samu kamar mata biyar kenan. To kuma shi wannan mutum sana'arsa ƙaramar sana'a ce, wanda yake sana'arsa ƙaramar sana'a ce, kuma a cikin sana'a ce kamar makasantar sana'a, amma wallahi ina ga matansa huɗu A gidan haya, kowace gidanta daban. Ta biyar ɗin wanda yake tunanin zai ƙara, ita ma gidan haya suke. Kuma har yanzu yana suna tare, kuma ya zo zance gurinta.
Eh to, amma Malam Mustapha, ta biyar ɗin wata zai saka ƙaro ko a'a, ita kuma wancan kamar soyayya kawai ake?
Eh, ai ka san rayuwar Bahaushe ita ce shi abu lissafinsa shine ila akwai da gaji da ita. Wanda yake so idan ya ga salamu ne kawo waccan. Za ka ita wannan ina ji a zaman A stand by take, ko wacce a jiran tsammani take.
Ya stand by.
So da haka to wannan ni shaida na ga wannan. So yana nan wallahi na ga shi mutum har tausaya mai nake, sai da lissafi a raina, to shi wannan mutum ya yana da ƙarar sana'a kuma yana gidan haya, kuma sannan kuma yana da burin ƙara aure a yanzu, kuma ga 'ya'ya da yawa, ko ya suke ci da kansu 'ya'yan nasa. Haka dai ake rayuwar babu daɗi. So da haka in ka kalli irin dole a samu mutu aure a wannan gabar. So da iyayen ma iyayen za ka gabar ta su suke ci da kansu, matan suke ci da kansu, shi dai kawai gashi nan ne. Sai dai bi gidan wannan ya kwanta, bi gidan wancan ya kwanta, bi gidan wannan ya kwanta. So haka a wannan rayuwa gaskiya akwai irin wannan matsalolin a rayuwar da muke ciki a yanzu. Kuma dole aure ya mutu saboda rashin kula, me aure ga ɗaukar nauyi, ɗawainiya.
Dole aure ya
Sannan abu na gaba, akwai mutum da na santa na ganta kuma mun tun da aka yi auren su da mijin sama da shekara da shekaru bai taɓa soke tukunya a cikin gidansa ba, amma kullum ya zo faɗa, magana mara daɗi. Wannan mutumin gaskiya ni ina yaba mai ƙaramin sana'a, sa ƙaramar sana'a ce, wanki da guga yake. Amma Allah ina ga an ga abin da matarsa take ci, ba dai a miya babu nama ba, kuma abinci mai kyau, amma kullum a faɗa yake, kullum a faɗa yake.
Amma saboda me yake faɗa? Rashin godiya ko
Matar ce ba ta da godiya Allah. Ni ko na rasa ma me zai mata, saboda me kullum sai an musulhu, kullum sai an musulhu, daidai haƙƙin aure ya saukewa daidai.
Amma Malam Mustapha, sulhun akan me ake musu? Akan babun ce ko wani abu ne da ba na zahiri ba?
Wallahi kawai rashin godiya Allah ne, rashin godiya Allah ne. Ita da kishiya ne, ita kishiyarta an musamman da sallah an yanka kishiyarta kaji 10, ita an kawo mata guda uku saboda mai binta aka yi, aka ja karo ta guda biyu, aka ce go aka yi mata ba ta riƙa rantsuwa Allah ƙarya ne, sai an je gidan kishiyar a ta gani idan ta sannan za ta yadda. Ai mutanen gida suka zo aka yi sulhu, ta ce ita wallahi ba ta yadda ba, sai dai an dawo, sai an dawo wallahi. To ni dai da ƙarshe ina gaya ma mutum mijin haƙuri aka. To idan ka kalli irin wannan matsalolin za ka ce idan mutum bai kai zuciyar nesa ba sai me? Sai saki. Sai ka ce ko tafi gidanku, dole a samu rabar ban aure irin wannan gabar.
Dole a samu
To akwai wani ce rayuwar da mu koma cikin ta a yanzu ba a jiya ba, amma rayuwar Bahaushe a yanzu ta rayuwa ce mai kyau, mai daɗi.
haƙuri da
Mu rayuwar Bahaushen kalle ta ma za ga a tarihi ma, a al'ada da adabin Bahaushe ba a fi mu al'ada ba wallahi.
kyan da kyan mu'amala ba irin da kyan zamantakewa.
Wallahi babu, babu. Mu ake koya ake wasu abubuwan, mu ake kwaikwaya.
Wallahi.
Za ka kalli tun da kan adabinmu da abincinmu da suturinmu da komai namu abun sha'awa ne, da komai a girmake a cikin Bahaushe.
Da girman bako, girman mata, girman maza.
Amma yanzu abubuwa sun lalace, sai ga uba ma akwai uban da akwai uwar da na ganta a wannan satin da yarta, sai da aka kamar za a yi doke-doke, abin mamaki ba taɓa haka a rayuwata ba. So ita su abin da ya faru, babansu ya mutu, babansu ya mutu, sai uwar ce take tsaye da 'ya'yan. Kuma da haka baban ya mutu nan ma an sha daga, ana ta abin da babu daɗi. So aka sai kasance tun da ran baban uwar ta rena uban, su kuma suna ganin abin uwar take uban, ya zama dole a samu reni a nan gurin.
Gaskiya ne.
Wanda shi ko mijin ya yi ta ƙoƙari ya saki matar, amma saboda kamar ana gidan gandu ne, sai kasance da ya yunƙuro sai ƴan uwa su hana.
Saboda 'ya'ya
To wallahi dai abin da zai faɗu ba dan dai ba irin wannan ba da an ba zai daɗi ba. Dan mijin ya rasu, amma za a iya ce a dalilin wannan abin ya rasu, saboda damuwa ta mai yawa a zuciyarsa, damuwa ta mai yawa a zuciyarsa. Da ƙarshe sai da mijin ya yi Allah ya sa ta yi rai halinsa. To kaga a nan kenan akwai abubuwa da yawa a cikin mu'amala auren da ake ciki a yanzu sai janyo jin mace-macen aure da kuma rashin girmama shi auren kansa. Auren nan fa sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce, kuma kowa zai zo akan aure ya zo duniya, dole a girmama aure a wannan lokacin da muke ciki a yanzu. Amma rayuwar ta gurɓace, ta lalace da yawa a yanzu, ba a ganin auren a matsayin wani abu kamar yadda suka. Sannan abu na gaba na kusan na ƙarshe shine ya zama dole ne fa, ya zama dole ne a kalli harkar aure a matsayin wani abu mai matuƙar muhimmanci, kuma a kalli 'ya'ya, a yi musu wani abu da zai a musu wani tubali wanda za a wayar musu da kai akan wancan mutanen da suke kalla wancan 'yan kafan yaɗa zumunta na zamanin nan.
shahararru.
Eh, shahararrun nan wanda suke faɗa su suka abin su. Eh, wanda ake ta fama da su da 'yan hisba ake ta takun saƙa da su a yanzu.
Wallahi sai an wayar da kansu akan cewa waccan fara yau da suke yawwa, kowa da ƙwarin, kowa da huruminsa. Tarbiyyar da suka samu daban, tarbiyyar da suka samu daban. Wannan kuma alhakin iyaye ne. Wannan alhakin iyaye ne, kamata su ɗora su kalli 'ya'yansu ga wani irin rayuwa suke ciki. So haka misalan gaskiya suna da yawa, sai dai Allah ya ba mu dama ta gaba ta ƙara zuwa, za mu ɗauko wasu misalan mu ƙara ɗora a kai inda abin da yawa.
Malam Musa, muna godiya. To amma a cikin bayaninka da kai a baya, musamman abin da yake janyo mace-macen aure, akwai wani mawaƙi da yake faɗa wani abu, yake cewa a kusan fa ai komai daban, ƙauna daban, haka so daban, haka sha'awa ita ma daban, da ku je ku tambayi sahibata. To in ka kalli based on wannan baitin, za ka ga wannan ya dunƙule wasu abubuwa daga ɓangaren mazan da ɓangaren matan. In na fahimce ka bisa abubuwan da ka faɗa yanzu, abin da ya gabata a cikin abin da ka faɗa, kamar ana confusing Hausawa a yanzu ba kamar da ba. Tunda da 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 yanzu buƙata ce dai take sa a ƙara aure, a yi aure. Misali, Bahaushen da aurensa har ƙara aurensa har yin matansa da yawa ba yana da alaƙa ba ne don sha'awa. A da Bahaushen da manomi ne, ɗan kasuwa ne, kowane gida yana magidanci yana buƙatar 'ya'ya da yawa saboda ya zama gwargwadon yawan 'ya'yanka gwargwadon yadda kula da gonakinka, gwargwadon yadda yawan 'ya'yanka gwargwadon yadda su riƙe ma kasuwancinka. Amma a yanzu Bahaushe na zamani in ka kalle shi, musamman Bahaushe ɗan boko, Bahaushe ne da ma baya da burin ƙara wata mace balle ya saki mace, saboda ba shi da waccan buƙata ta 'ya'ya irin wancan. Misali, buƙatar tara mata da yawa don ya sami 'ya'ya da yawa, don ya kula da noma da yawa, don ya kula da kasuwanci da yawa. Yanzu Bahaushe ne wanda yake ɗan kasuwa, ƙaramin ɗan kasuwa, ko kuma Bahaushe ma'aikaci ɗan albashi. Ma'aikaci ɗan albashi shi zaman kansa yake, kuma ba shi da hurumin da zai ɗau ɗansa ya kai wurin aikinsa na albashi, ba kamar da da yake gona ce zai kai ko kasuwancinsa ba. Kaga kenan da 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 yanzu duk buƙata ce ta sa ake aure a wurin Bahaushe. Amma matsalar da muke so mu kalla shine, ba ka ganin abin da wannan mawaƙin ya faɗa, ƙauna daban, haka so daban, haka sha'awa ita ma daban. Yawancin aure-auren wasu suna yi ne da maza da matan, sha'awa ce ta saka su auren, amma sai su ɗauka ƙauna ce, sai su kira sha'awa da ƙauna, ko su kira so da ƙauna. To ban sani ba ko za ka kalla kuma da mazan da matan. Misali, su matan suna sha'awar abin hannun duniya, abin hannun mutum. Mazan suna sha'awar wani abin ƙyale-ƙyalen zahiri na mata. Amma kuma mazan sha'awa suke na wani abu na jikin matan, amma sai su kira shi ƙauna ko su kira shi soyayya. Wasu kuma sha'awa suke na abin hannun namijin, sai kuma su kira shi ƙauna, sai su kira shi soyayya. Sai kuma ya zamanto in an zo wataƙila in abin bai ɗore ba, ko kuma abin ya zamanto ba yadda suka kallo shi a can waje yake a zahiri a gida ba, a haƙiƙa an zo reality. Tunda shi aure ai kamar lahira ne. Ai a lahira dan kana duniya, in an ce mutum shine sarki a duniya, ba yana nufin har a lahira ma shine sarki ba. Ko ba haka ba? In an ce mutum shine mai kuɗi a duniya, to ba ana nufin har a lahira shine mai kuɗin duniya a lahira ba ko? To saboda haka kamar haka ne aure. A haƙiƙanin abin da yake waje ba shi ba ne lalle haƙiƙanin. In an shiga gidan aure kamar an shiga lahira, lahirar duniya, lahira aure ne. Saboda haka baka ganin wannan abin da mawaƙin nan ya faɗa cewa komai daban, ƙauna daban, haka so daban, haka sha'awa ita ma daban. Baka ganin waɗannan abubuwan ake cakuɗawa a ɗauki ɗaya a matsayin ɗaya, sai an ji sai ya zamanto result ɗin sai ya nuna dole aure sai ya rabu, saboda an ɗora auren bisa wani abin da ba shi ba ne, kuma abin da an faɗa abin a baki amma ba shi ba ne a aikace.
Ai na faɗa tun a baya. A wurin na fagiyansa dama na gaya mafi aka sauran ana sarar mu an gina shan ƙarya ne. Ka gane abin da ya sa na gaya maka shine saurayi ne fa zai kuke ya je sa shadda mai kyau, waya mai kyau, agogo mai kyau, takalmi mai kyau, dan babur ƴan motar nan ya wanke kullum dai mai tafi gidanku. Ba fa ko sai da cin wata buƙata da yake na ba san keke ba, da ba akwai wata buƙata. Ina da wani abu da na kalla ko wani aka wata ta gaya min. Dan ya fara ita ma ba wai ji ne ba, gaya mun aka yi. Ita wannan yarinyar budurwa ce matashiya mai kyau. Sai saurayin ta ba ta naira 50,000 kyauta. Da ya ba ta 50,000 kyauta, ya ce ya ba ta kyauta kawai. Ta ji daɗi ta siyo abin da ta siyo. Sai ya ƙara kiranta ya ce zai ƙara mata 50,000 nan, amma sai ya kwanta da ita. Ta ce a ita ba ta yadda ba, sai ce to zai ɗauki mataki a kai. Zai kai ta ƙara ko kuma zai yi wani abin. Sai suka ta tambaya ta wai yanzu ya za ta yi, ita ta biya wai ya za ta yi, wani mataki kuma zai ɗauka. Na ce to ai ni ban san tunda ba da ni kai ba. Na ce tunda kun ga lokacin da ya baki 50,000 ni ban san ya baki ba. Amma dai magana ɗaya ce, ki bashi haƙuri kawai. Tunda kin ga ya baki kuɗi kin ansa kin kashe. Ni abin da na gaya mata kenan.
So iya fahimta ta da goro fahimta ta kenan. So saboda haka kai kenan ya magana ki faɗa, ƙauna daban, so daban. Mafi akasarin sha'awa daban.
Sha'awa kuma.
So haka auren ne yanzu auren sha'awa ne. Ina gaya ma, mafi akasarin auren da ake kashi 10, kashi 1 ne na fi sabilillahi. Tunda za ka kalli abin a matsayin cewa yanzu misali zan baka, za ga yarinya ce kamar mai sai da awara ko waken shinkafa ko masu yan soyo na bakin hanya, masu talla. Ba za ka taɓa ganin wancan ya zo wanda yake ɗan boko ba ne ko kuma mutum mai rufin asiri ya ce yana son irin wayannan. Sai da su yancan masu shafe-shafen wanda tsauki rayu buri da ƙarya suka ɗora a kansu. Kuma ita ma ɗin sai ya kalli wani abu da yake tunanin idan ya san ba zai in ya san da wani abu a kanta, to shi zai je kai mata buƙatarsa.
Ita mamora.
In ya dace to, in bai dace ba daga nan zai ta ƙoƙari ta bare aure ta. In ya aure daga nan da buƙata ta biya, sai sallame ki gaba, sai kuma ya kawo wata. Za ga namiji yana da ƙarancin shekaru daga shekara 20 zuwa 40, sai ka same shi aure 5 ko 10. Saboda me? Saboda buƙatar sha'awa. Muna so a cikin abokanmu wanda na san su abokaina ne suna da irin wannan ɗabi'o'in. Sai ga yaro ne shi, ni har nake zama kaina lokacin ce to iso ne su samu kuɗin haɗa lefe, kuɗin haɗa lefe suke, kullum haɗa lefe suke. To kaga kenan wannan ba aure ne ba fi sabilillah, auren sha'awa ne. So daga su ma ƴan matan a ɓangaren su kuma su ma auren sha'awa suke mazan. Dalili, so akwai mutumin da na san shi yana da gida mai kyau, mota mai kyau, komai nashi mai kyau, kullum sabo shadda yake sawa. Ƴan mata rabi suke mai. Sai nuna min a wayarsa, sai nuna min lamba 17 wanda ya goye ya rufe suka shigo mai kira saboda kwaɗayi.
Kwaɗayi.
Biyu har da matan aure a ciki. 15 ƴan mata ne. Ni shida ne akan ka sai kira nuna min. Akwai wanda muka zo ke gaya muke cewa wannan yarinyar ta zo ta samu lamba ta, ni ba sai aka samu lamba ta wuce ta muna zaune ce ka ganta nan. Akwai wanda muna zaune muna tsaye a bakin titi, ya zo guri da mota, muna tsaye muna hirar shi a titi, ya zo ya kama ziyara. Kawai sai na ga yarinya tana wani karere karere tana tafiya ta yo kanmu. Sai ya ce mu guri na fa ta zo. Sai na ce Allah, sai ya ce za gani. Sai kira zo mana, sai ta zo. Wallahi sai kuma gefe me ya ce mata, me ya ce mata, Allah shi ne ya sani. Sai ta tafi. Tun daga nan bata ƙara magana ba. Ita haukanta ne ke zuga shi kai aure ta. So ta gan shi wai yana da mota, saboda an ce mata yayi gida ya samu kuɗi. Ni ban ma sai da kai mata ne suke bincike akan maza ba. Suke bincike akan maza. Akwai wani yaro kanin mana da ya aure. Da ya aure, ya auro ta yarinya, babanta kamar irin hakimi ne a wani gari. Suka haɗu a dalilin wata mu'amala. Suka haɗu. To yarinyar gaskiya tana da kyau sosai. Tana da kyau sosai yarinyar. Sai muka je irin sai aka yi irin hoton da ake yi kafin aure. Tun da kan takalminsa sai da yarinyar nan wancan yare ta mai kuɗi. Ai takalminsa naira dubu kaza ne, shaddan ma gezuna ce, hula kansa kuma abin da ta bara kaɗan ne saboda masifa. Ya zo same ni ya ce min wai dan Allah ci yarinyar nan wai sai ta zo ta wai duk kayan ta masa.
Ce tana sayar da kaya.
Eh, ya ce shi bai sun aka yi kayan maza, shadda da agogo da komai sai ta mai kuɗi.
Ko kayan maza, san kuɗin su. Lafiya.
To dan Allah da annabi ya mun yadda ai aure zauna lafiya a wannan lokacin.
Kaga dole maza ko fashi ne su ma su koma su riƙa yi, saboda ya zamanto tunda ya nuna kenan mutum ba zai iya samun mace ba in bai da abin hannu, tunda mace ma tana iya gane kuɗin takalmin nawa mutum ya sa. Dole kaga wannan yana iya tunkuɗa maza in ma ba su da shi, to ko laifi ne su yi su samu kuɗi.
To ni ina gaya ma a yanzu ma akwai yarinya da na santa again. Wannan yarinyar yarinya ce gidansu cikin rufin asiri suke gaba da baya. Wallahi gidansu in ku 100 su kwanta a cikin gida ba tare da wani ya san inda wani yake ba. Babban gida. Amma abin mamaki a nan shine so tana cin wasu aji na wasu yara a makarantar da take. Akwai 'ya'yan ref refs, akwai 'ya'yan manyan pilot haka. Abin da take yi shine kullum tana sai ta je can gurin su. To wannan rufin asirin na gidansu Allah mata rina. Sai kasance ta ma Najeriya ga kwata-kwata dan abin da aka mata na gado ta kundige ko ya aka yi ta ba ƙasar ta tafi ƙasar tana karatu. Wai dole ta shiga wajen aji, so an ce docin ta tafi German, wayan ta tafi Italy suna karatu, ita ma ta bar gari ta tafi ƙasa kuma makociyar mu nan. Wai ita dole ta shiga wancan rukunin. Kuma ta kasa shiga. Saboda a nan gidan ne ba a sai da da aka mata ba, a bata shiga wancan layin. Ita kuma abin da take so sai ƙoƙarin mata shiga wasan Hausa. Ƴan wasu ce ƙarya ne, ba zai yi ba. Ta dawo nan ta fara shirya irin comedy comedy, abin bai yi ba. Abubuwa dai kala kala, yanzu an gaya min dai an ganta ma unguwa tana yawo, abin bai yi ba. To ga gaya min yadda a yi wannan waye kuma abin duk wani miji yana a bata san shi, ita ba ta soyayya. So tare da arzikin wayannan mutane su suna son ta. Sai ta samu irin su ƴaƴan manyan gari hanshaƙai Mu da irin su Mudi, su Saminu, su Tanimu, su Musa duk ta rena mu. Sai ta ji an ce 'ya'yan Abu Samadu Buwa ko 'ya'yan Ami Ali ko Dangote ko 'ya'yan Isiyaka Abu Samadu, yawa irin wa'annan suke so. Su wannan ba su so ba. Saboda su ma suna da wanda suke son su. Suna da ajin su.
Soyayya kamar ajin karatu.
Eh, to shine.
Ka shiga ajin da ya fi ƙarfinka, wallahi ba ka za ka iya karatun ciki ba.
Wannan shine abin da ya faru. So aka dole iyaye fa sai sun dage akan sai da 'ya'yansu akan cewa ya kamata ku kalli auren nan, mu da muka aure ba haka muka yi ba. Kaza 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 kaza. Kuma al'ada ce aka batin da farko. Da a makaranta da iyaye suna yin tatsuniyoyi da wasanni irin na da ake kamar yadda tsarin da yake. A zaunar da yara a matsayin da karanta Hausa ni. Na san da Hausa take, na san al'adun Bahaushe. Da a ce ana samun ƙananan yara daga magariba isha ya musu tatsuniya, a gaya musu adabi da al'adun Bahaushe.
Koyi darasin da ke
Suka darasin tatsuniya da labarukan magabata da hikayoyi da almara da duk wannan ta tarihi da tarihi, da wallahi sai an dakan seti.
Wannan haka yake, Malam Mustapha, domin ka tuna min tatsuniyar da wata ta ce ba za ta auri kowa ba sai mutumin da ba shi da tabo. Duk wanda ya zo in aka yi cikin ɗin jikinsa aka ga ta tabo kuma ƙanƙantarsa, sai ta ce ba za ta aure shi ba. Ƙarshe dai sai wasu dodanni suka zo suka yi wanka a gidan tururuwa, suka zama jikin siɓil-siɓil ba tabo, suka aure ta. Ashe dodanni ne. Sai ta ce to ita ta samu mazajen aure, saboda kan wanda ya bi ta a 'yan uwanta, sai ta ɗau hanya ta ce kawai su za ta bi su, ta yi ban kwana da wannan. Sai ƙanwata ta zama ƙuda ta maƙale a jikin kayanta. Sai suka tafi can garin. Sai da suka zauna ta tare komai da komai, kawai da daddare sai ta gani ta ce, me yasa kika biyo ni? Sai ce ni ban gamsu da waɗannan mutane ba ne, domin ban gamsu cewa za a samu wani mutum da ba shi da tabo a rayuwa ba. To kawai tsakar dare sai uwar mijin ta zo tana yi mata sarma-sarma didib. Sai ta ce wace ce nan take mana sarma-sarma didib? Sai ta ce uwar miji ce take miki sarma-sarma didib. Me kike so kike mana sarma-sarma didib? Sai ta ce wuta nake so nake muku sarma-sarma didib. Sai ta ce ɗebi je ki bar mana sarma-sarma didib. To a ƙarshe dai wannan tatsuniyar da ƙyar in yarinya ta tafi kai musu abinci a gona mijin nata, sai ta tarar da su sun zama dodanni. Daga ta sallama ta kawo musu abincin, sai su yi maza su zama mutane, sai su karɓi abincin. In suka karɓi abincin, in ta tafi sai su zubar da abincin, sai ta laɓe akan bishiya tana ganin, sai su zubar da abincin, sai ya zamanto sun kama cin kwaɗi, saboda su ba mutane ba ne, dodanni ne. To ƙarshe duk da ta gaggaya wa na uwar ta, kin ga fa irin mutanen da kika ɗebo ba fa mutane ba ne. Ta ce ki daina bacci ki tsaya ki gani. Ta gani sai ta kuka, ta ce yanzu ya za a yi? Ta ce abin da za a yi, mu ɗau mataki mu taƙa rami, domin muka tafi a zahiri za mu gudu, za su iya ɗaukar mataki a kanmu, sana mu tafiya har mu je bayan garinmu daga nan bulla. To amma a taƙaice mu a literary analysis, a literary interpretation na wannan tatsuniyar, abin da ake nufi mutumin da yake mara tabo suna so su auri mutumin da yake ba shi da matsala komai a rayuwa, ma'ana bai da rashin kuɗi, bai da dole fari, kyakkyawa, dogo, mai ƙarancin shekaru, mai ilimi. Haba baiwa Allah, ai wannan ko a tatsuniya ba a iya yin sa, sai a lahira ne ake iya haɗa irin wannan mutum a samu. Saboda haka lalle Malam Mustapha, yadda ka faɗa, da ana yin adabi na Hausa da tatsuniyoyi irin na da, yana cike da darussa da ake koya yara tun suna ƙanana, su taso da wayo, su gane tun suna ƙanana kar su wulaƙanta mutum dan ya fito a zahiri ba wani ne shi ba, kamar yadda aka yi a Daskin da Riɗi, wanda suka wulaƙanta da tatsuniyar Daskin da Riɗi da fim ɗin Daskin da Riɗi, wanda aka wulaƙanta ashe sa'a a hannunsa take. Kuma kwana-kwanan nan ma an ka kalli fim ɗin Labari Na, wanda suke wulaƙanta wa Al'amin Mai Nasara ashe shine din mai gidan waɗanda suka zo suka kasa. Iya wannan ya kamata ya zama wa mata darasi. In kuka yi abin ku dan Allah, kuka sa Allah a zuciyarku, Allah ya ɓoye. In dai kuka sa Allah a zuciya dan Allah, Allah ya ce wa man yattaqillah ko yaj'al lahu makaraja wa yarzuquhu min haisu la yahtasib. Wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai bashi mafita. Ba dai arziki ake nema ba, ta inda baka tsammani sai Allah ki baki tsammani sai Allah ya azurta ki. Ko kai ma namiji sai Allah ya azurta ka. Kyan akwai kyan da kake gani, akwai kyan da kuma ba na zahiri ba ne, amma yafi wannan kyan na zahiri. In kai haƙuri da dan Allah ka auri mace ba dan wani abun kyale-kyalen zahiri ba, to insha Allah in ka je sai kuma wani kyan ya bayyana ma na da yafi wannan kyan da ka so ka bi kyale-kyale, domin wasu kyan nasu kyan dan maciji ne. Shi kuma wani mawaƙi yana cewa me ka sa uwar macizai akwai kyawu, cikin ta roɗi gwanin kyawu. Ka sa uwar macizai ga kyawu, kyawun uwar macizai ba kyau ba.
A Malam Mahmud, ka tana da wasu abu a cikin maganganunka. Wato abin da nake faɗa nan ma shine matsalar da aka samu tun daga masu shirin ɗin Hausa ne gaskiya. Su suka fara jin wannan matsalolin tun da me shi wannan fim ya isa hanya ta isar da saƙo cikin gaggawa. Tunda mutane sun koma kallon fina-finan Hausa a yanzu fafur.
Sun bar adabin Hausa. Su kuma masu shirya fina-finan Hausa ba su zo sun nemi masana Hausa ba, kuma ba san al'adun Bahaushe ba, ba san komai ba. In kalli fina-finan Hausa, wallahi in kalli matsalolin da aka fito da su, kawai ana kalla ne. In za ka kalli fina-finan, ka kalli matsalolin cikin sun fi wannan, kawai ana da neman abinci ne. Amma su zo su zauna gurin wanda suka karanta Hausa, su tafi jami'o'i, tsugunna gurin, tun da fim na Hausa ne ko da harshen Hausa ake sa, kuma Hausa ake yi wa.
Da Hausawa ke kuma Hausawa ake
To su je su tafi jami'o'i, tsugunna a gaban wa'annan masanan, su tambaye su ya labaruka ake, a ɗauko labarin tatsuniya ko wata tatsuniya ta da
matsalolinmu na zahiri a narka su zama fim, a warware su.
yawwa, sai a mai da su fim. To a lokacin abubuwa za su ragu. Amma kullum ku ɗauko labarin Turawa kuna mai da shi labarin mu, wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Marubuwa masu shirya fina-finan Hausa su ma sun ba da gudunmawa ƙwarai da gaske gurin tarwatsa rayuwar Bahaushe da kawo mace-macen aure. So wannan abun da ake shirya a je ƙaton gida, a yi fim a cikin ƙaton gida, a fito da gashi, kaya masu kyau, mutum bai sha wahala ba ya samu kuɗi, mota mai kyau, to ta yaran ba su haka su ma?
Wahala bai sha wahala ba ya samu, amma kuma a zahiri babu shi a ƙasa.
To kuma abin duk ba haka yake ba. So haka kamar akuya ce da kan kura. So haka magana Allah sai an dawo an koma baya, an je gurin masu fina-finan nan, an kira su, an zauna su, an wayar musu da kai akan cewa su shirya fina-finai wanda suke za su isar da saƙo wurin al'adar Bahaushe. Sannan a fim da zalla Hausa. Za ga fim wani lokacin ana fim ana riga na wando na, duk wannan baya cikin Hausa.
Ana ɗauka kana nufin kalmomin Turanci. A'a, wato riga na ma wando na.
Sai Hausa da ta ce Hausa kenan, Hausa Kano.
Eh, na gane.
Wanda ce za ta je da wannan, sannan fim ɗin saƙon ma zai isa inda ake so ya ci.
Afuwa Malam Mustapha, wato riga na ba ma Hausa ba ne.
A Hausa Zaria ce ai, ba da ta ce Hausa bace ba. Dole sai an daka da ta ce Hausa, Hausa Kano ita da masana suka yi ta rubuta ta littattafai da mujallu, a yi a sa ta a gidan rediyo. Misali kalli labaran BBC mu ɗan yi ratse, za ga cewa ai lokacin a fara labaran BBC na farko cewa aka yi Najeriya ta kuɗumi BBC sai ta gabatu, sai saƙon bai isa ba. Sai aka ce dole sai an daka da ta ce Hausa. So dole sai an su ma fina masu shirya fina-finai sai an koma baya gurin su, an musu abin nan game da Malam Muraji yake faɗa, an tada su kan turba, an nuna musu ga abin da za su yi, su shirya fim akan tattalin rayuwar Bahaushe da kuma yadda iyayen mu suka zo suke zamantakewa aure da kuma su saƙon auren yadda auren yake, kamar suka yadda malakin akan daskin da riɗi ko tatsu da daskin da riɗi, ko da an yi wancan fim ɗin saƙon bai isa ba, a ƙara yin sa. Akwai labaruka irin su Ebowa da Ebura da ƴan Mowa, tatsuniyar su, a yi shirya fim akan su, da abubuwa nan da yawa a labarin Hausawa, amma an zo abin Allah ya rufa asiri.
Malam Mustapha, mun gode da wannan gudunmuwa da aka ba mu. Abin da za mu so a ƙarshe shine, to a ganin ka menene ke sa Bahaushe yake ƙara aure? Wani kuma a zahiri zaka ga ma'aunan zahiri sun nuna bai kamata ya ƙara aure ba bisa la'akari da tattalin arzikin san ka kalla da ƙyar yake rayuwa, amma ya dage ya ƙuƙe ya turje ya dage sai ya ƙara aure. To an ce abin da ya koro ɓera ya faɗa wuta ya fi wutar zafi. Sannan kuma mai ɗaki shi ya san inda yake masa zuba. Kai namijin Hausa ne, bisa kai abin da ka gani a experience ɗinka, me kake ganin yake sa Bahaushe, musamman ni ba ina Bahaushe labarin ma Bahaushe mai hali ba sosai, ina lissafin Bahaushe, ina magana Bahaushen da zaka ga da ƙyar yake rayuwa da mata ɗaya, amma kuma sai ka ga ya ƙoƙari yana ƙoƙarin ya ƙara aure na biyu ko na uku ma.
Abin da ke faruwa a nan shine mafi akasari mu gaya kan mu gaskiya, akwai gaskiya, akwai sha'awa, akwai son zuciya. Za ga mutane ne sun je sun samu maganin gargajiya na Bahaushe sun sha. Kullum ka sha maganin gargajiya ka tafi gurin matarka, dole wani matsala ta faru, yau ka je gobe ka je, gaji za ta gaji da kai, daga sai mai sayar rigima. Sai ka fara tunanin to tunda haka ne ni barin jin ƙara aure. Mutum sai je ya takure takure takure, sai ya samu wata bazawara mai rangwamen gata sai aure ta. Idan ya aure ta nan ma aka yi ɗaya biyu sai a koma gidan jiya, sai ƙara wani auren. Kuma ina gaya maka kamar dai abu ne a gidan haya. Kaga a nan akwai son zuciya. Son zuciya kuma shine mutum baka da halin yin aure kace dole sai kai, kuma mutum ya baki zanin wance kishi, baki gashin wance kin kitson wance. Kaga akwai son zuciya a nan gurin. Saboda haka abin da ya kamata a yi, kowace kowa ya tsaya daidai mahallinsa. Idan misali wannan abin shan magungunan gargajiyan nan da wannan kuke na yake sa son sha'awa, gaskiya akwai damuwa akai, daina sha ba lallai ba ne ba. A yi rayuwa daidai gwargwadon Allah ya hore wa kowa. Idan mutum yana da sha'awa to zai iya zuwa in yana da dama ya ƙara aure daidai daidai, tun daga abubuwa na zamani an buɗe gurare na irin wannan masu matsalolin.
Eh, ni kaza, ko ka je gurin masana su gaya ma ga kalar aurenka, ga masu haɗa aure nan. Kowace da irin matsalolinta da abin da suke so, zai a nemi irinta a baka ita. Kaga a nan ba a samu to aure ba. Amma kamar mutum ne misali, mutum ya ɗauko wandon da ya mai yawa ya sa. Kaga ai ya ce ko zai tafiya. Kaga ya ɗauko rigima. Ina za shi? To haka abin yake. Ka gani, haka abin yake. To idan ka ɗauko, idan misali ka ga wannan ba kalar aurenka ba ce, sai ka sauwaƙe mata. Sai ko aka tafi gurin masana san da kai kalar aurenka, sai a nemi irin ta haɗa ku da ita cikin sauƙi, sai a rayuwa daidai. Wallahi auren ba zai mutu ba. Auren ba zai mutu ba. Dama an samu an yi muku bita, an muku komai, an zama da komai tun a ilimance ake kuma a yanzu. Aure ba zai mutu ba. Amma kai ka je ka auro wadda ka fi ƙarfin ko ta fi ƙarfin ka, ta yana iya aure ba zai mutu ba. Dole aure zai mutu. So da jama'a abubuwan nan suka kasance na zamani, ga abubuwan nan sun cika kafafen yaɗa zumunta cewa na sha magani kaza zai mun magani kaza. Yaran na fage su matan nan ma kafin su aure, wasu buƙatun su ma sun fi, wasu buƙatun su ma sun fi na mazan. Mu matasa ne, ko dai mun san matsalolin. Akwai abubuwan da muke tsallake musu wallahi. Wallahi tallahi billahi lazi na san yarinyar da ba san inda ta samu lamba ta ta magana a waya. Abin da ta gaya min wallahi ba zan iya gaya wani ba. In zo in kaza abu kaza ita ko ban da kuɗi. Wallahi kin zuwa ne saboda ina tsoron Allah kuma da ni ba na irin wannan layin. So ya ƙarfin sha'awarta. Akwai irin wannan da yawa. So da haka in kalli irin wannan abin shi ma yana kawo mutuwa aure da yawa saboda ba kalan zaren, kalan zaren ba kalan yadin ba ne. To shine yake faruwa a irin wannan, akwai irin wannan matsala ita ma ta mutuwa aure gaskiya. Saboda haka da ƙarshe.
Amma a tambayar shi ne, misali kamar idan ka duba da abin da ka ce kalar zaren ba kalar yadin ba ne, misali kamar ai ita wadda in ta ɓangarenta akwai rashin daidaito na fahimtar sha'awa tsakaninta da mijin da ta aura, kusan bai zama lallai ita ta zauna ba. Kaga wannan ya shiga kamar rukunin abubuwan da suke janyo aure ya mutu. To amma in ka kalli kamar abin da ya shafi shi wani ba matar ce ta yi masa tawaye take so ta fita ba, shi ne yake ƙoƙarin. A da za ka ga kamar wato ainihin an san mace shi ma kamar ma ba shi ba yi wani sha'awar ƙara aure, amma rana ɗaya sai kaga kamar ya buɗe wuta, kamar yana da wasu psycho-emotional problems da kamar ba sa faɗuwa, saboda mu kamar al'adar mu irin wannan labarukan wasu abubuwa ne kamar da ba sa faɗuwa, mutum ya zo ya faɗi matsalarsa ga wani cewa matarsa kaza ko ta hana shi kaza ko ta ƙuntata masa kaza ko ta misali. A ganin ka me ke janyo maza mutum yana rayuwa da ƙyar amma ya tafi ƙaro aure? Ni a ganina in dan sha'awa ne kawai bai zama lallai sha'awa ta aure ta sa mutum ya je ƙaro ba, saboda misali ko da da sha'awar ai mutum ya kalli an ce idan ruwanka ba zai ishe ka alola ba sai ka yi taimama ka tashi. Misali duk ƙarfin sha'awar mutum, misali duk sha'awata da shiga jirgi, banda kuɗin shiga jirgi bai kama ba zan ma doshi airport ba balle in shiga jirgi. Haka zalika ina ganin duk ƙarfin sha'awar mutum bai da kuɗin aure bai kamata ya tunkari hanyar aure ba a ganina. Amma ban sani ba, misali kai a ganinka ba ka tunanin akwai wasu abubuwan da matan su suke wa mazan da kamar yadda wata da muka tattauna da ita a nan ta ce suke tunzura mazan, kamar suke kora mazan su tafi nemo wasu matan, duk da kuma ta ƙara fito min da cewa akwai kuma wasu abubuwan da wasu matan wajen ne suke abin da yake hilatan mazan daga gida da yake sa mazan, ma'ana mazan ko ba su yi niyyar aure ba, wasu matan su kuma a waje sun ƙware da wato in yayi daidai da abin da ta faɗa min, kuma zan maimaita kalmar ta ce sun ƙware da iya karuwanci, ma'ana na fusga, domin ko mata aure ce ta fiya iya lallaɓa mijinta da iya hilatarsa da iya hana shi wato ainihin hango wata saboda tsabar biyayya, sai a ce ta fiye karuwanci. To su ma na wajen Ba ina nufin karuwai ba ne, amma ina nufin wai saboda sun ƙware da karuwanci sai su fusgi, suna da wasu abubuwa da suke fusgar wani mijin, za ka ga ba lalle ne matar gidan sai ta yi masa wani abu ba. A'a, wasu ne na waje suka iya wani abu da matarsa bai taɓa ganin ta iya ba, suke ta hilatarsa har ma ya ji kawai ya lokaci yayi da wannan abun baya ganin sa a gidansa. Wasu kuma da gaske matan ne suke tsula musu bulalai na rashin mutunci, na dole ma kwakwalwarsa tun bata fara sacin ina zai na samu solution din mace ba, kawai sai Allah ya sa kuma kwakwalwarsa ta fara tunanin a shi da baya tunanin ya ƙara aure, to bari ya ɗau hanya.
Matsala a nan ita ce akwai rashin tsafta. Wannan rashin tsafta yana mugun taimakawa gurin mutuwar aure. Za ga kamar su so, yana sa mai gida ƙaro tabbas. Misali kamar ni sai na ƙaddara daga wata ina santa. Akwai dalilin da yasa ina santa. Ƙila ko zan tsaftace ne ko dan tana ƴar gayu ne. Ka san akwai mace ita gayu halitta ce a jikinta. Akwai mata auren na ganta ƴar gayu ce kuma ba yarinya bace ba. Saboda gayen ya zo ko ba mai kuɗi bace ba. Saboda gayen ya zama a jikinta. Ba ta iya ba da eh. Amma akwai yadda na ganta budurwa ce ba ta aure ba. Wallahi ba ta wanka. Sai ta sati ba ta wanka ba wallahi. Sai dai ta wanke hammata, ta wanke mata saka ta fita. In ta yi kwalliya maka ce wallahi daga Ingila take. Ai sai da surutu yawa akan ta aka fara magana cewa wari take ma. Na ga wannan. To kaga wannan misali ka aure ta, ya za ka zauna ita ba ta wanka saboda Allah tana wari. Dole idan ma ta zai ma larura dole ka je ƙaro aure. Sannan abu na biyu shine kamar misali a baya kamar yadda abin da mu taɓo ba, kamar faɗan irin matsalar dangi. Wannan ya mugu taimaka gurin ƙaro aure. Ni ne misali na je na auro macen da take dangi ce ko ba ta faranta mun. So tana ganin cewa akwai wata alaƙa da ban iya sakinta ba. Dole sai ta kuma ta mun. Kaga kenan ni kuma ɗabi'ar ta ba ta iya burge ni. Ko ta wasu abubuwan da ba zan iya zuwa in na ƙarta ma haƙuri shi haƙuri za a bani. Da ƙarshe me ka ɗan yi sai ba tunanin ƙauro aure.
Me yasa babu tunanin a haƙura da ita kawai a rabu misali?
To ai kamar yadda na gaya a baya ne cewa an riga akwai wasu dangantaka inda mu Hausawa ne ko Musulmi ne za ga wani lokacin auren dangi ne. To idan aka samu wannan matsalar ta auren dangi, auren ba zai iya ruwa ba saboda
Eh, afuwa, abin da yasa na faɗi wannan domin na lura wasu kuma matan Hausa yadda suka ɗauki da ƙara musu aure, yadda suka ɗauka da zafi, suna jin kamar yadda wasu da mijinsu ya ƙara aure ko karuwai ne ta nema ba matsala. Wannan ya shahara a cikin Hausa. Duk abin da zai na alfasha da masha'a wannan ba matsala ba ne matuƙar ba matar sunanta officially matarsa ba. Amma wasu kuma suna da wata zuciya, ban sani ba in yayi daidai da abin da ita ma wata mata ta faɗa min a nan teburin, zuciya ta kafirci cewa su in dai da a ƙara auren nan gwara ya zamanto an sake su. To su mazan me yasa ba sa tunanin kawai su sake ta su huta su kawo wata wadda za ta yi musu yadda suke so?
Ai Malam Mahmud, kamar yadda na gaya ɗin nan ne na ce wani faskin gaskiya ba zai yi ba. So ni a inda nake na ga irin wannan dambarwar. An yi auren ne a bisa zumunci, kuma irin aure ɗan wa ɗan ƙani, kuma ya zo a gida kamar gidan gandu haka. Kuma inda da safe ita kakar kowa sai ya zo gaishe da ita, kuma ga alaƙa ta shiga. Idan aka zo ana magana da an fara karanto laifi suka ta tsallace ita dai wallahi tallahi aka abin da ita aka yi wa babu yadda za a yi a zo haɗa zumunci, ana ganin abu ne tiriyan tiriyan kuma a zo a sa ta a ciki, ita aka yi sakin nan, ita aka yi wa kaza kaza, duk ta lalata abun. Ƙarshe dole sai dai haƙura ta abin da wannan za ta yi. Kaga wannan ta samu goyon bayan da duk abin da ta yi na tana da ɗaurin gindi a can gurin. Saboda haka kaga a nan dole a samu lalacewa aure. Sannan kuma shi yanzu in ya fito waje, ko ana so ko ba a so, dole sai ya kula wata, tunda gida ba jin daɗi. Kuma ita soyayya zuciya tana son mai faranta mata. Yanzu da ƙarshe idan soyayya ce soyayya sai me? Sai aure. Kaga dole a samu ƙarin aure a nan gurin.
In ma ba auren ma dai za ta janye shaka.
Kuma kamar yadda kai magana akan wannan matan suke magana akan cewa wai da a ƙaro musu aure gwanda a yi ta abin da za a yi. Ai na ba da misali a baya. Na ba da misali a baya. Irin wannan abin yana faruwa. Za ga matar ta san mijinta yana neman mata. Wani baya dawowa ba sai ƙarfe 12 da lokacin ta yi bacci. Dama ta zama abinci, a nan zai ɗauka in ta ya sai abincin sai ke in zai ci ya ɗauka, in ba zai ci ba duk ɗaya ne.
Sai dai a wata kishi gwanda ya canja shiri ta sa. Kaga ana akwai son zuciya kenan. Da ta yi akan kafirci, kuma zan yashe kafirci na ba al'adar musulmi bace wannan, ko ba al'adar Bahaushe bace. Ai al'ada da Bahaushe da musulunci haramun ne duka. Saboda kaga akwai abu da ka faɗa, akwai kafirci, akwai abin nan son zuciya a ciki. Saboda haka wannan shine matsaloli da nake ganin sun faru, kamar magana na fara magana akan gidan gandu ɗin nan da auren zumunci, shi kansa yana kawo ƙare-ƙaren aure. To bari in gaya ma irin wannan zaman gandun da na gani ma, akwai wanda ya auri ya ƙanwa, ƙanwa ya aura, amma kullum da dare ya ci ya tare a cikin mota. Ka gane abin da ke nufi kuwa?
Ban gane ba, me kake nufi?
Ya auri ƙanwar yar, kullum sai ya zo ƙofar gidansu kuma da mota. Ya fita cikin gidansu tana aure, sai ya zo ƙofar gidansu da mota. Ƙanwar kullum, yar kullum tana cikin mota.
Abin da ban gane ba, ya da ƙanwa ce sai ya auri ya kenan? Ya auri ƙanwa. To ita yar ba ta aure ba kenan? Sai ya zamanto yana tare da ƙanwata a matsayin aure, sannan kuma yana towa gidansu wurin yatta ta kira ta su zauna a mota.
Kullum tana gaban mota a gurin suna zaune. Sai ta kai labari ya cika unguwa. Wannan fa an san ba mutum kirki ba ne, dama an sani. Ko aka bashi wannan yarinya, ko kullum yana tare da yarta a cikin mota. Dukkan labari ya cika unguwa, kuma an kasa samun wanda ya je magana. Tunda shi uban yarinyar irin mutane ne wanda su ba ruwansu, wani kawai abin da yayan suke. Babu ruwansa. Sai da surutu fara yawa, ya fara yawa, ya fara yawa, har ya kai manyan unguwa, sai ƙarshe 'yan hizba suka shiga cikin maganar. Cewa me alaƙar ka da wannan, kuna tare da ya kullum, ƙanwarka tana gidan miji. Sannan kuma kana tare a gaban mota kullum. Eh, kana kuma kana tare, ana kana soyayya da ita. Akwai matar da na sani wadda ita ƴar wa da ƴar ƙani ce, mata ne guda biyu su kuma. Mijin ya auri kamar ƴar ya, amma idan dare ya yi sai wa ƴar ƙanwa waya, sai su fita a mota. Sai ita yar mata auren kenan, sai ta buɗe wayar saran nan, sai ta ga kira, kira, kira na lambar wannan. Ko ta yi yaji ta zo gida. Aka rasa me dalilin yajin. Kalma ɗaya ta faɗa, ya sake ni auri waccan. Ba ta ƙara cewa komai ba har yau. Ki tashi ki wallahi ba za ni ba. Me yake faruwa? Ka sake ni ka auri waccan. Da ƙyar aka sulhunta ta koma. Ni shaida ne akan akwai ran da ɗaukar ta zo gida, zai ɗauke ta su tafi a mota. Maimakon ya matarsa magana, waccan ɗin yake magana. Har ya ɗauko kuɗi ya bata a gaban waccan ɗin. A gaban idona. So da kaga wannan akwai son zuciya kuma akwai gurɓacewa a nan gurin. Duk ka tattara bayanan mu wannan ya shiga ciki. So da haka wannan abin gaskiya da yawa akwai abubuwa da yawa a cikin irin wannan tufka-tufkar.
To a ganinka a gurguje a ƙarshe, menene ya kamata idan maza ne suke yi ya zama sun daina da zai hana su ƙara aure, ko kuma in mata ne suke wa maza, menene kake ganin ya kamata a ce mata su daina wa maza ko kuma su riƙa kula da shi su riƙa wa maza, saboda ya zama mazan su ma hankalinsu ya fita ya daina kaiwa kan lissafin ko su saki matarsu ko kuma lissafin ƙara aure?
Da farko dai akwai haƙuri a ciki. Dole a yi haƙuri. Na biyu, kowa ya ji tsoron Allah. Sannan a kau da buri. Yanzu misali zan baka. Ni kamar ni lokacin da na yi aure, aure ya ba kowa mamaki. Lokacin da aure an yi surutu da yawa. So a lokacin akwai yanayin rayuwa da abubuwa. Kuma na hango cewa ni kamar irin ba zan iya auren mutane irin high class ba. Sai na yi aure daidai da ni. Aka yi ta maganganu marasa daɗi. Amma da gashi gashi Allah ya ba mu zaman lafiya da mata, an sami yarinya guda ɗaya. So ga dole a samu haƙuri kuma a ji tsoron Allah kuma a ji aure sunnar Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko an yi dan ibada ne. Ba an yi dan aje a dawo ba ne ba. Kuma duk inda mace aure ɗaya, biyu, uku ta kai na huɗu, gajiya ake da ita. Gajiya za a yi da ita. Dole a ba zuciya haƙuri. Ai ta ce sunnar Manzon Allah ke ake ibada kuma yana da wahala. Ai ta ake ibada za a je a yi, ake ibada kuma yana da wahala. So da haka dole a yi da wannan abubuwan, kuma iyaye sa ido kan 'ya'yansu rayuwar da suke yi kamar yadda ba tun a baya. Su kuma matan sai da cewa in muka aure mun yi dindindin ke mu tafi sai dai a kabari mutu raba kenan. Kamar wani malamin mu da ke mu labari, wani malamin da koyar da ni, shehin malamin mu na Jami'ar Bayero, wato Baba Impossible.
Kullum aji na buga mana misali akan cewa shi da matarsa mutuka raba. Kica kuma ya je makabarta ya sa an haƙa mai kabari guda biyu, nashi da na matarsa. Idan ya kusa da mutuwa za a sa shi a cikin kabari, idan shi rata ga kabarinsa ga na matarsa. So da ya ce wannan auren aure tun da da kuma ya zama da matarsa, ko ya sa matsala da shi ya yafe mata. Ka haka su kowane namiji ya zama. Da a ce kowane namiji ya ɗauki wannan aƙidar, wallahi a mutu aure a ƙasa sai an neme shi an rasa. To ƙabilu ma sai ki aure da mu Hausawa? Ƙabilu wanda ke za ki fita ki noma, ki nemo kuɗin, ki daka, ki niƙa, ki yi surfe, ki girka, ko ki ba ƙato ya ci. Sai ya riƙe aure ba sai mu Hausawa wanda kina gida a kawo miki sabulu, wanka, abun goge baki, komai kira a miki, wani hawan kirgu yake mata saboda jin kyauta mata. In dai wancan gwara za su riƙe aure, mu zai ba mu riƙe aure ba.
Ga addini, ga al'ada mai musulunci mai kyau, al'adan mai kyau.
Komai ya zo da shi.
Gaskiya ne kam. To kuma a ce kuma wasu wanda suke da abin da yake ƙasa da namu, abin su gwanin sha'awa da girmama da je wannan. To shine aka ce wai wata miyar sai a maƙota. To lalle kamar yadda ka faɗa, Malam Mustapha, a ƙarshe ban sani ba, a ganinka wato ainihin baka ganin iyaye su ma ya kamata su taka rawar da ya kamata su taka? Misali, akwai wata baiwa Allah wata da muka je za mu yi interview da ita. To very unfortunately sai ya zamanto da muka je gidansu za mu yi interview da ita, ta ba mu lokacin da za mu zo, wata hajiya. Da muka je sai muka yi sallama da ita, muka buga mata waya, tana ta waya bata ɗaga ba. To sai muka kira wata yarinya za ta shiga gidan, sai muka ce da Allah irin gidan da kace gidan gandu ne haka, irin babban gida ne da gani, babban gida ne mai daraja, mai irin soraye na ɗaya na biyu, irin na gargajiya na da. Sai muka ce ta kira hajiya wance ta ce su wane sun zo. Da ta kalle mu, yarinya fa kwata-kwata bai fi ɗan ƙirgar dangi ta fara kaɗan ba, wata babban ma yarinya ba ce, ta dai ɗan fara ƙirgar dangi. Kawai sai ta kalle mu ta ce ban san ta ba. Su ce ok, to shikenan. Sai muka kira wani yaron, ko bata san ta ba ka'ida tunda a gidan take ya kamata ta kira mana ita, amma sai ta ce ban san ta ba. Da ita hajiyar ta zo muke magana da ita, muke gaisa da ita, sai ta ce ya take? Sai wata yarinya ta zo wuciya ta dan fita tsawo, sai in ce bata karasa wannan yarinyar tsawo ba, kamar da kaɗan ta haura rabin wannan yarinyar. Sai ce ok, na gane. Ta ce to yanzu kai a matsayinka na babban mutum kuma malamin makaranta a matakai daban-daban, yanzu wannan ɗalibar ka ce, wani zai zo neman aurenta ka sa masa hannu ka ce aure ta? Ta ce ‘yar wana ce fa, wance ce, bari ka gani. Can sai na ji an ƙwalla kira, ana kira, sai ta ce ka ji wani kira da ake ce, to yanzu ga ta fitowa ta je ta karɓo kwano na. Yar wana ce wannan, ka gaya min ba iyaye ba ne suka sa wannan halayyar mara kyau? Sai in ce eh, ƙwarai haka ne. To ya kake gani contribution ɗin da iyaye suke bayarwa wurin ƴaƴa ma su tafi da wani virus a kwakwalwarsu wanda zai taimaka wurin rashin aure ya zauna lafiya, wurin aure ya mutu, wurin aure miji ma a dukkan ma, tunda ubanta ma ina ganin haka ake masa, domin wannan da gani a gida ta koya.
Wato Malam Mahmud, in kai wannan magana kana tana da abubuwa da yawa. Kana tana da abubuwa da yawa. Wato iyayen nan fa da gidan su suke ba da gudunmawa gurin ƴaƴan su ma kan zauna su yi aure. Akwai macen da na santa wadda ita ce take gaya ƴaƴanta kalan mazan da za su aura. Akwai macen da na santa take gaya ƴaƴanta kalan mazan da za su aura. Akwai wani abokina da yake aiki a Malam asibitin Malam Aminu Kano. Ya zo guri na, ina cikin shago na, sai yake ce min da Allah ya zo yana son wata yarinya a unguwarmu zai aure ta. Ya zo da zai aure, wallahi aure ta zai. Sai na ce mai ya take? Sai ce nan bayan gida. Sai kwatanta min, sai na ce wance ce. Sai ce amma abin da aka ce in turo da hotona. Wai a ga hotona ma tukunna. Sai ni dariya, na ce mai ka gane? Wane ya ce eh. Na ce kaga kai ma'aikacin likita da ke? Ce min eh. Na ce ka je kai harkar ka. Wannan yarinya ka ƙyale ta. Saboda na san ta, na san uwarta. Na san irin kalan mazan da uwarta ke so ta aura musu. Amma dai ban hana ka je gwada sa'a ka, tunda komai na rayuwa sa'a ne. Sai ce malamin sa ya ce wallahi ba zan je ba. Na ce me yasa? Ya ce ai ni ɗaya ke da ni. Na ce a'a wane, dan Allah ka je. Ya ce wallahi ba zan je ba. Na ce me yasa? Ya ce ai tun da ka faɗa na san ba kaman ƙarya ba. Na ce mai to shikenan.
Na bayan ya tafi na biyu gidansa, ƙara bashi haƙuri, ce dan Allah ya daure je gwar sa'a sa. Ya ce min wallahi ba za shi ba. Kuma ita uwar a tarbiyyarta, kai kanka in ka ji labarin uwar sai ka fita da gudu. Kai kanka in ka ji labarin uwar sai ka fita da gudu. So rashin tarbiyya uwar. So da haka ni ban taɓa ganin mutum wani jigare jigare kamar ni malam makaranta ba da ya ce zai auri wannan, ba kama isa ba wallahi. Kuma uban yana nan bai har sai bai ma isa magana ba. Ka gane, akwai uwar da na santa, ita ki gaya 'ya'yanta kai karewa ma sai ce tura gurin saurayi ce ranta mata, saurayin ya ce ranta mata, ya ba ta rance. Ka gaya min ya aure ya zaunu. Ka gaya min. Ta fa gaya mata ga kalan wanda za ta aura a can. Yanzu kamar ni mun nake malam makaranta, zan tafi wani gidan neman aure? Ai ba zan je ba. Dalili ba mota, ba ɗin ta yi yawa, sai dai rufin asiri kawai. To ni ba.
Kuma da za ta yi mata kwante kuma sai ta neme ka.
To ai ta ma yi.
Kuma sai ta rasa.
Wallahi ba ta sadu da ba. Ina gaya ma, saboda tun a da a haka take. Kuma a haka take. Ni abin da yanzu ina gaya ma, 'ya'yansu guda wajen huɗu a gabanta yanzu ko ta isa aure. Ba wani ba bashin shi ni ko ɗaya ba ta aure da ɗaya ba. Ɗaya ma koyarwa take, ko ce biyu koyarwa suke.
Ta kai shekara kamar nawa?
Ta kai kamar shekara 30 kaɗan ne babu.
30.
Eh, kaɗan ne babu. Idan suna jin wannan program, suna ji na ko san da su nake.
Eh, yayi. Allah ya sa saƙon ya kai musu, kuma fatan mu Allah ya sa a gyara.
Amin, amin.
Da babban manufan fatan mu shine wannan matsala da aka samu kai, shine iyaye gaba ɗaya da Allah a kalla meye matsalar mu, mu gyara, domin ba mala'iku ba ne za su zo su gyara mana, ko kuma wani ne zai da zo daga wata ƙasar Turai ya zo gyara mana. Mu ne, mu dama mu muka lalata abin mu da kanmu, kuma mu ya kamata mu gyara. Kuma ba mu gyara ba, sai dai a yi mana dariya har abada, ba abin da zai gyaru. Kuma an yi aure, dan Allah, kamar yadda Malam Mustapha ya faɗa, Allahn shi yake ba da arziki. Ka iya auren mai arzikin a zahiri ya talauci, ka iya rena talakan, an jima ashe yana ɓoye da wani arzikin, yana yin auren da waɗanda kake ganin kai ka rena ɗin, sai kuma Allah ya bashi arzikin da in yana da hankali kuma ko kyauta aka kawo musu ku ɓangaren ku ba zai karɓe ku ba.
Wannan haka yake. Malam, wato a rayuwar akwai darasi da yawa fa. Akwai abubuwa da yawa wanda suke wallahi aka ce a faɗa shirin nan ya mai kaɗan. Sai da taƙaita saboda yanayi.
To Malam Mustapha, muna godiya da gudunmuwa da aka ba mu, kuma a bayananka lalle za mu ƙara nazartar su, akwai wasu ɓangarori da suke buƙatar buɗawa. Muna fatan da Allah ka ba mu lokaci, idan akwai wasu ɓangarori da su ma bayanai ne masu zaman kansu da muke son mu shiri musamman a kansu, da Allah muna roƙonka arzikin idan Allah ya sa mun ƙara mun fito ma da wannan mun tura ma, sai ya zamanto kai nazari a kansu domin ka ƙara dawowa ka ƙara ba mu wata gudunmuwa ta musamman akan wannan, domin fatan mu dai a gudu tare a tsira tare, da fatan Allah ya gyara mana gaba ɗaya. Mun gode.
Wato a wannan gabar son ya bani damar a bayani na ƙarshe. Wato na daina tunani akan wannan matsalolin da suka fi al'umma, kuma sai Allah ya sa na samu damar da zan yi magana akai. Wato duk lokacin da Malam Mahmud ka zo, wallahi ƙofa ta a buɗe take, ko a gida ko a wajen aiki ko a ina ko ya kamar zan zo inda kake, wallahi ya same ka. So da buƙata tare, Allah ya gyara mana, Allah ya gyara mana, Allah ya shirya mana zuri'an mu.
Malam Mustapha, mun gode, Allah ya saka da. Assalamu alaikum Malam Mustapha, barkanmu.
Me ke janyo mutuwar auren Hausawa?